Saboda dukkanin wata martaba da zaka ji an faɗa ta sahabbai ko ta wasu waliyai, a haƙiƙa martabar ta annabi ce. Martabar ta annabi shi duk wanda ka gani a duk kaunu ga baki ɗaya, duk abin da ba Allah ba to tsirara ike, suturarsa shine annabi. Duk kaunu, duk kaunu, duk abin da ba Allah ba suturarsa shine annabi. Yanzu annabawa, annabtarsu da muƙaminsu da girman ɗaukakarsu annabi ne. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim ya ce bihi nala kullul anbiya'i manalahu. Duk abin da annabawa suka samu duk albarkar annabi ne, duk daga manzon Allah ne. Mala'iku su ma duk kuwar da Allah ya ba su da sarrufatin da Allah ya ba su duk daga annabi ne, duk daga manzon Allah ne. Shi yasa za ga irin tasarrufatin da mala'iku suke yi, idan ka duba sai gan shi a jikin zatin annabi, dan kasancewa duk daga annabi aka yi musu wannan madadin. Haka za ga Maulana Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani yana faɗan wata magana, yana magana akan ɗiniya ta manzon Allah, ma'ana sirrin da Allah ya jikin annabi da shi. Sai ka ji Maulana Shehu Tijjani yana cewa min ha khalaqallahu ajsadal mala'ikati wan nabiyina. Daga sirrin da aka yi jikin manzon Allah da wannan sirrin aka yi jikin mala'iku. Shi yasa duk irin tasarrufatu na mala'iku to za ga wannan tasarrufatin a zatin manzon Allah. Yanzu masalan mala'iku suna ci, suna cin abinci, suna sha, ba sa ci. To idan ka duba sai ga shugaba sallallahu alaihi wasallam a zatin sa mai alfarma da in bai ci ba bai sha ba ko kwana nawa ne, yunwa ba ta tasiri a zatinsa. Ba ya zo a cikin hadisin misali ba, shugaba ya ɗau azumi bai buɗe baki ba bai yi sahur ba, aka zarce aka yi kwana aka kuma kwana, sahabbai suka ɗauka su ma za su yi, suka ringa galabaita. Ya ce ba na hana ku ga barin misali ba, suka ce fa innaka tuwasil ya rasulullah, ai mun ga kai ma kana yi. Ya ce ta anni lastu kamislukum, a ni ba irin ku ba ne, ni ba irin ku ba ne, inni abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini, ni ina zamowa gurin Ubangiji ne yake ciyar da ni yake shayar da ni. Kaga irin ciyarwar da ake wa mala'iku ba da abinci ba, ba da tuwo ba ko shinkafa ko makamancin haka. Manzo Allah ya ce ni ma Allah yana ciyar da ni. Kaga ashe a gurinsa mala'iku suka samu wannan sirrin. Lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da Fir'auna, akwai Musa Samiri, ba ya sassaka ɗan maraƙi ba, yadda Ubangiji ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ya sassaka ɗan maraƙi, shikenan sai daman shi Musa Samiri ya san asari alamun taku na Jibrilu, shikenan ya ɗauko wannan sahun Jibrilu ya ebo ƙasa ya zuba akan ɗan maraƙin nan. Sai ya ce wa Banu Isra'ila haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya, ga ubangijin ku nan da ubangijin Musa mantawa yi ne. Sai ga ɗan maraƙi shikenan yana ihu, yana kuka, yana motsi. Saboda mai malaman tafsir suka ce saboda an zuba min wannan asali inda Jibrilu ya taka, shi kuma duk inda Jibrilu ya taka wajen rai yake yi. To ashe sirrin annabi ne, sai ga duk abin da manzon Allah ya taɓa yi shi ma sai ya rai. Yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud na wajen Bukhari yake cewa kunna nasma'u tasbiha ta'ami fi yadihi, mun kasance wato muna jin tasbihin abinci a hannun manzon Allah. Manzon Allah ya eba abinci zai ciyar ke hannunsa, sai a ji abincin yana magana yana tasbihi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Uhudu, sai dutsen Uhudu ya dinga girgiza. Sai dutse ne fa, amma sai ga dutse yana motsi. Shugaba ya ce usbuti ya Uhudu, Uhudu dakata, fa inna ma alayka nabiyyin, annabin Allah ne akan ka. Sai dutsen ya sharo, ya ladabi, bai ƙara motsi ba. Kun ga yayi rai saboda manzon.